To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda kamar wacce aka daka kawai sai ta fashe da kuka sosai. Ta ajiye kayan da ta shigo da su daga kasuwa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Nan ƙasa ta tsallaka ta shiga ɗaki kawai ta hau kuka. Idanunta sun yi jajir. Tashi mama ta yi ta biyo ta cike da damuwa ta ce, "Rashida, me kuma kake kuka? Duk mai imani ya ɗaga ido ya ga rayuwarmu, dole ya ji tausayinmu. Na karɓa ba don komai ba, sai dai na ga yaron kirki ne. Hakanan zuciya na ya nutsu da shi, kuma ba wai saurayi ba ne. Ya gaya min yana da mata. So mutum ne mai hankali ba yaro ba. Sai kuma dalili na biyu shine karɓan su zai sauƙaƙa miki kima, at least daga nan zuwa 2 months za mu manta da siyan kayan abinci. Albashin da za ki samu sai mu haɗa da wa'innan kuɗin. Ki biya kuɗin school fees. Ragowar mu riƙe na asibiti. You think I'm happy da rayuwar wahalan da ke yi? Understand me, it is Ramadan, kyaututtuka haka is normal. Ko na 'yan anguwan ma saboda ba ki karɓa ne, da yanzu an kawo mana. It is okay, ya isa, stop crying." Mama ta ja ta cike da lallashi, rabon da ta yi kuka haka tun ranar da aka kwantar da ita a asibiti. Cikin kuka ta ce, "Mama, stop collecting abu daga hannun kowa. I'm enough for you. Mama, ba zan taɓa bari ki kwana da yunwa ba. I will never." Hawaye ta ji ya ciko idanunta, sai kuma ta yi murmushi ta danne. Ta kai hannunta ta share mata fuska ta ce, "I know ‘yata will never allow me to go hungry. Na tuba, to ba zan ƙara karɓan komai daga hannun kowa ba. Rashida na is enough for me. The best daughter a duk duniyan nan, come here." Mama kawai ta rungume ta tana murmushi, she is lucky. Allah ya azurta ta da ‘ya da ke son ta haka. Sun daɗe a haka sannan mama ta ɗago ta, ta kai hannu ta yaye hijabin jikinta. Tana taɓa wuyanta ta ce, "Jikinki da zafi, baki da lafiya ne?" A hankali ta ce, "Cikina ke ciwo kaɗan. Gobe na je asibiti zan karɓi magani." Cike da so mama ta ce, "Sannu kin ji? Zauna ki huta, ni zan miki girki." Da sauri ta ce, "Zan yi, mama." Tashi za ta yi, mama ta kama hannunta. Ba wasa kan fuskanta ta ce, "Zauna ki huta." Zama ta yi, mama ta tashi. Atamfanta ta fara dubawa ta yaba, sannan ta shiga ɗaura musu abinci. Ita kuma a nan bacci ya awon gaba da ita. Da ƙyar mama ta tada ta a around 4 na asuba saboda su yi sahur. Ta riga ta san ba ta azumi. Wucewa ta yi ta ma mama abincin sahur sannan ta wuce bayi. Yau da hot water ta yi wanka don zazzaɓi take ji da ciwon mara. But she feels she can manage. Then it's not that serious. Tana dawowa ta kai mama ita ma nata ruwan zafin. Ta shigo ɗaki ta ce, "Mu je, mama." Idanunta mama ta kalla ta ce, "Don Allah kina zuwa clinic. Ki sha magani kar zazzaɓin nan ya rufe ki da kyau, kin ji?" Gyaɗa mata kai tayi, mama ta ce, "Ba shi, zan iya zuwa bayin da kaina, je ki kimtsa." Ba ta yi musu ba, ciki ta wuce ta shiga kimtsawa. Ta sa black abaya ta haɗa jakanta na baya. Sai kuma ta ƙara kwanciya. Yawanci a rashin ƙarfi ne ka fi gane Rashida is sick. Don ba ka ganewa a baki da fuska saboda masifa da faɗa. Shigowa mama ta yi, ganin ta a kwance sa mama ta ce, "Na miki shayi?" Girgizawa mama kai ta yi ta ce, "Idan na je school zan ci abinci, mama, kar ki damu." Da ɗan damuwa mama ta ɗauko mai tana shafa har ta yi sallah. Tana kwance wajen. Sai ma lumshe ido da ta fara yi. Sai kawai mama ta bar ta zuwa 7 ta taɓa ta ta ce, "Tashi ki tafi school." Tashi ta yi, ganin mama ta fara damuwa ya sa ta ce, "La mama, kin ga na ji ni garau, maybe dama baccin da nake ji ya ƙara ƙara min zazzaɓi." 200K na jiya mama ta kawo da 100K nasu ta sa a sama ta ba da ta ce, "Gashi ki biya kuɗin makaranta, ki sai 'yan littattafan da ba a rasa ba." Kallon kuɗin ta yi za ta yi magana, mama ta ce, "Ni mamanki aka ba ma kuɗin nan, ni kuma na baki. Kamar yadda hajiyan nan ta raba mana 20K a clinic.
Na je na siya miki Crocs. Consider wannan kuɗin haka. Go and pay school fees naki and buy textbooks da kike buƙata. A yanda fuskanta kaɗai yayi ka san ba ta so. But ganin yanda mama ta yi sa ta sa hannu ta karɓa kawai. Ta sa kuɗin a jaka ta goya. Ta ja black gele ta shiga rolling. Ta yi kyau kamar Balarabiya. Duk da ba komai akan fuskan, sannan ta ce, "Mama, na tafi." 5K ta ƙara cirowa cikin kuɗin su da bai 50K ba, mama ta bata ta ce, "Dan Allah ki hau keke yau. Ki ci abinci mai kyau a school, kin ji?" Gyaɗa wa mama kai ta yi ta ce, "Na tafi mama, thank you. A dawo lafiya, Allah ba da sa'a." Fita ta yi tana kaiwa junction ta shiga cafe ta yi printing Remita. Sannan ta fito ta shiga keke sai bank ta je ta fara biyan school fees nata. Sannan ta fito ta shiga keke again sai asibitin su. Sauka ta yi wuraren 9:30 ta ga student nasu. Maimun na hango ta ta wajenta da gudu ta ce, "An yi releasing namu yau. Kamar za a yi manyan baƙi ne dai an ce mu student mu tafi wallahi." A hankali ta ce, "Really? Bari na karɓi magani to na tafi." Da sauri Maimun ta ce, "Me ke damun ki?" Ɗan yatsune fuska ta tana tafiya ta ce, "I think I'm coming down with malaria. Sai kuma cramps." Maimun ta ce, "Oh no, sorry." Office nasu ta shiga ta buɗe locker. Ana ijiye musu magani, haka ta ɗauki na malaria da cramps suka fito. Yawanci Maimun ke hira. A hankali ta ce, "I want to buy food da water da zan sha magani da shi." Da sauri Maimun ta ce, "Mu je cafeteria." Jollof rice ta siya da beef 800, ta sai ruwa ɗaya. Ganin tana buɗe jaka ya sa Maimun ta ce, "Mu zauna a nan ki ci mana." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ke ma kawai na gaya miki ne. Only mama na ke sani idan bana azumi. I don't want people knowing, kunya yake sa ni." Ɗan murmushi Maimun ta yi tana kallon ta inda take arranging abincin a jaka. Tana magana. She looks so cute and adorable. Mai da jakan bayanta ta yi ta goya ta ce, "Bari na je to, sai gobe." Gyaɗa mata kai Maimun ta yi suka fito, tana kaiwa titi ta shiga keke. It's just around 10 yanzu. Gwara ta tafi hotel ta musu aiki sai ta samu free evening. Har gaban hotel ɗin aka kai ta ta sauka ta biya kuɗi ta shiga ciki. Direct changing room nasu ta je. Sai da ta fara canja kaya sannan ta ɗan fito. Ganin kowa na aikin shi, 'yan morning sun riga sun zo tun ɗazu. So kafin wani ya dawo ɗakin nan cikin su kuma probably sai idan 'yan afternoon sun zo kuma. Hakan ya sa ta dawo ta maida ƙofar ta rufe ba tare da ta saka sakata ba. Ta koma ta zauna ta ciro rice daga bag da water da kuma maganinta ta ijiye kan long bench da ke wajen. Ta zauna a hankali sannan ta ɗauki abincin ta buɗe. Ta sa spoon ta fara ci a hankali. Baya mata daɗi ma abincin saboda zazzaɓi. A hankali yake tafiya da shi da Munir da wasu ma'aikata guda biyu da yake biye da shi a baya. Akwai some changes da yake so a yi. Abin da ma ya kawo shi hotel ɗin kenan this morning. Duk ya gama nuna musu, saura changing room na ma'aikatan shi. Corridor suka shiga suna biye da shi, ya sa hannu ya buɗe ƙofa. Ya sa kai ciki yana magana ya ce, "The lockers next." Shiru ya yi ganin yadda Rashida ta wani yadda take away jollof rice ɗin da ruwan. Ya shiga tuttula a ƙasa. Ta tashi tsaye da sauri daidai su Munir za su biyo shi su shigo ciki ya ce, "Wait." Duk kallon shi suka yi suna tsaye bakin ƙofa ba tare da sun shigo ba. Strictly ya ce, "Ku je lobby." Yanayin shi kawai ya sa Munir ya ce, "Okay." Ya juya, ma'aikatan ma suka bi shi, ya juyo ya zuba mata ido. Tana kallon shi cike da faɗa, baki ta buɗe za ta yi magana. Don akwai abinci a bakinta. Sai kawai ta yi wani wawan ƙwarewa sai tari. Mai da ƙofar ya rufe ya kalle ta. Ganin yadda take tari kamar za ta mutu. Ya sa gently ya duka ya ɗauki bottle water nata da ya faɗi ya ɗan zube. Ya miƙe tsaye ya sake kallon ta. Ganin yadda take tari kamar za ta mutu. Ya sa gently ya duka ya ɗauki bottle water nata da ya faɗi ya ɗan zube. Ya miƙe tsaye ya sake kallon ta, tsabagen irin tarin da take ta ma kasa tsayuwa. Ta tsugunna. Idanunta sun yi jajir. Ga rice guda da ya fito daga hancinta, alamun ba ƙaramin ƙwarewa ta yi ba. Da sauri ya taka zuwa inda take, a hankali ya tsugunna ya miƙa mata bottle water. Ba tare da ya yi magana ba yana kallon fuskanta. Tsabagen azaba saboda ga yaji a abincin, ga ƙwarewa mai kyau. Bata san lokacin da ta ɗaura duka hannayenta biyu saman kan nashi ba.
Ta kama both hannun shi da goron ta kai bakinta. Hakanan ji yayi jinin jikin shi ya tsaya cak jin saukan hannayenta biyu kan nashi. A hankali ya ɗaura idanun shi kan hannunta da ke saman nashi. Sannan ya kai idanun shi kan fuskanta da yadda take shan ruwan kamar yaƙi. Tas ta shanye ruwan, sannan ta cire bakinta daga goron. Har lokacin tana riƙe da hannun shi da bata san ta yi ba. Tana sauke ajiyan zuciya kamar wacce ta gudo daga hanyar mutuwa. Idanunta sun yi ja. Kusan 1 minute tayi tana sauke ajiyan zuciya. Sannan a hankali kamar mara gaskiya ta ɗan ɗago kanta. Ta ɗaura idanunta kan nashi. Yanda yake duƙe dab da ita. Ƙamshin turaren shi ya baɗe wajen. Da sauri ta maida idanunta ƙasa. Still bata sake shi ba. Yana kallon fuskanta baya ko ƙifta ido ya ce, "Can you let go of my hand down?" Da wani irin sauri ta kalle shi, sai kuma ta kalli goron ruwa da ta riƙe. Ganin yadda ta kama hannun shi da duka hannuwanta biyu, sai da ta ji kamar ta kurma ihu saboda kunya. Da wani irin sauri ta sake shi. Hakan ya sa ya miƙe tsaye kalli magungunanta da ke kan bench. Sannan ya wuce ƙofa. Har ya sa hannu ya buɗe ƙofan ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ki fito a maida ki gida kafin ki mutu in my building." Da sauri ta kalle shi kamar wata damusa. Dan juyo da kanshi yayi but bai kalle ta ba ya ce, "Take days off. When you feel better you can resume." Ya sa ƙafa ya fita, sai kuma ya tsaya ya ce, "Someone will clean the place. You don't have to. Ki fito a kai ki gida." Yana maganan ya wuce ya fita. Ta kai almost 2 minutes a duƙe a inda ya bar ta. Sai kuma ta ɗaga hannuwanta ta kalla yanda ta riƙe shi. Sai kawai ta ji kunya da haushin kanta. Sai abin ya sa ta ji mugun zazzaɓi ya rufe ta. Tana ma jin sanyi. A hankali ta lallaɓa ta miƙe ta ɗauki jakanta. Ta goya a baya ba tare da ta canja uniform nata ba. Ta maida a bayanta. Kafin wani ya sake shigowa ya ganta tana canja kaya. Should not take the risk. Ta ɗauki magungunan ta ta riƙe a hannu ta fito tana tafiya a hankali. Hakanan kawai sanyi ta ji tana ji. Barin ma a hannuwanta da suke a buɗe. Don uniform nasu short hand ne. Gashi small farin baby hijab ne jikinta that covers her chest only. A hankali take tafiya, is as if every step da ta yi taking yana ƙara mata zazzaɓi. Har ta fito lobby kaɗan kaɗan take tana jin sanyi kamar akwai ƙanƙara a wajen. Hakan ya sa bakinta ya hau kakkarwa irin na mai jin sanyi ɗin nan, kamar an sa ta a cold room. Idanunta na rawa-rawa suna kullewa. Kaɗan kaɗan take buɗe idanunta. Ta san ta hango mutane zazzaune da suit a lobby. Daga nan kuma bata san me ya sake faruwa ba. Ɗib kamar an ɗauke wuta ta zube a wajen. A hankali take buɗe idanuwanta da ta ji sun mata nauyi sosai. Kafin ta gama buɗe su da ƙyar ta zuba su a saman ɗakin. Sake lumshe idanunta ta yi ta buɗe su ta ga drip na ruwa. Hakan ya sa ta bi ɗakin da kallo da kyau. Idanunta ne suka sauka kan Riyad da ke zaune kan wata kujera mai kyau one seater. Wannan karan babu jacket na suit a jikin shi. Just white shirt da trouser. Hannun shi riƙe da wani file ya buɗe yana karantawa. Ga pen a hannun shi. Faɗuwa gaban ta ya fara yi kaɗan kaɗan. Hannunta ɗaya ta ɗaga ta yi an yi fixing drip. Hakan ya sa ta ɗaga ɗayan hannun ta kai saman fuskanta. Saboda iska da ta ji yana shiganta da kyau. Ji ta yi babu hijabinta kan fuskanta. Babu ɗan kwali a saman kanta. Hannunta ta kai saman wuyanta zuwa saman riganta. Ta ji an buɗe botunan saman riganta har zuwa wajen bra. Allah ya sa ta saka singlet. Sauke hannunta ta yi ƙasa ta cikin bargo ta ji an ɗaga riganta da vest ɗin sama. Cikinta an buɗe, ga hook na wandonta an buɗe. A haukace ta tashi zaune ta wani bincike drip ɗin da aka saka mata. Ta ja bargon sama tana kare ƙirjinta. Wani irin ihu ta ce, "Me ka min?" Sauke file ɗin da yake riƙe da shi yana karantawa ya kan coffee table da ke gaban shi. Ya kalle ta tare da sauke soft ɓoyayyen ajiyan zuciya. Ya zuba mata mayin idanuwan shi daidai lokacin tufkin goshinta ya walwale. Black silky hair nata wani irin zubo. Ihu Rashida ta yi sosai ta ja bargon ta rufe har wuyanta ta ce, "You private, Allah ya isa ban yafe maka ba. Wallahi mugu azzalumi, ka ci amana ta. What have you done to me? Da me kai drugging ɗina?"
Wani substance ka sa a ruwan da ka bani? Saboda ka ga kana da kuɗi. Idan ka saba yi ma 'yan mata haka ana ƙyale ka. Wallahi a kaina you have messed with the wrong person. Ba zan taɓa ƙyale wanda ya ɓata min rayuwana ba. Gashi ta kasa tashi saboda yadda aka kwance hook na wandonta. Daidai lokacin ta ji an buɗe ƙofa. Da sauri ta jiyo, idanunta sun yi jawur. Wata mata ta gani very elderly da za ta kai 45 ta fito daga bathroom na ɗakin. Riƙe da bowl a hannunta ta ce, "Young lady, come down." Ta taho wajen da sauri tana ajiye bowl ɗin da Rashida ta bi da kallo. Ta ga ruwa ne da ƙaramin towel a ciki ta ce, "Calm down. No one did anything. You are sick. You are fainted and Mr. Riyad called. My name is Dr. Amara Kennedy. I'm this hotel's doctor. In case of any emergency or anything, ni ake kira." Ta ɗan sauke ajiyan zuciya ta zauna bakin gadon ta ce, "Calm down. I came immediately an kira ni. We are running serious temperature. Da yasa kika yi passing out kina convulsing. This is the result of your blood test." Ta yi magana tana miƙa hannu ta ɗauki wata paper da ke saman drawer gadon. Hakan ya sa ita ma Rashida da gabanta ke faɗuwa sosai ta kalli wajen. Ta ga allurai da magunguna, ɗaukan takardar da ta miƙa mata ta ce, "Take a look." Matse bargon ta yi da wuyan da ta sa hannunta da ke rawa har lokacin. Ta karɓi takardar, ta shiga dubawa. Doctor ta ce, "Kina da high typhoid da malaria. Na miki allura. So I got water in shafa miki a jiki just to get temperature nata to cool down, and for Miss Riyad da kika gani, he just came in not less than a minute ago. Ya duba ki. Sai na tashi nima after I cover you up. Na je bathroom don na zubar da ruwan and get another one." Ji ta yi hankalinta ya wani irin kwantawa. Sai kuma ta ji kunyar abubuwan da ta gama faɗi. Gashi ta gama zage-zage. Kasa kallon wajen da yake ta yi ta kalli doctor a hankali ta ce, "I want to go home." Doctor ta ce, "I think Miss Riyad arranged driver that will take you home. But I think you need to change sabida," ta nuna mata kafanta da idanu. Tashi Riyad ya juya ya fita daga ɗakin ya ce, "Ku same ni a waje." Limshe idanu ta yi jin muryar shi tana ƙara mugun jin kunya what she just did. Da taimakon doctor ta tashi bayan ta kai ta bayan ta ɗauki gown nata da ke jaka she change kayan kuma ta ƙulla a leda ta saka a jaka. Ta kai gida ta wanke, she is feeling better yanzu. Tare da doctor suka fito waje, yana tsaye jikin mota shi da Munir suna magana. Ya yi shiru hango su da ya har sai da Munir ya juyo don ganin me yake kallo. In ƙarasawa wajen motan ta yi ta ce, "I will take keke." Kafin doctor ta yi magana ta yi da saurinta ta fice. Duk yana tsaye a wajen yana kallon ta. Ta tare keke ta shiga, sai kawai ya buɗe bayan motan ya shiga ya zauna. Munir kuma ya ɗan yi magana da doctor ya sallame ta. Sannan ya dawo ya shiga ya ja motan suka ɗan yi nisa kaɗan Munir ya ce, "In tambaye ka mana Riyad?" Ɗago kan shi Riyad da ya kalle shi ba tare da ya ba shi amsa ba. Alamun yana jin shi. Munir ya ce, "Why do you give that girl special attention?" Shiru ya yi ɗauke kan shi ya mai da ƙofa yana kallo. Sai can ya ce, "Do I?" Munir ya ce, "Yes, on different occasion." Wayan shi ya ciro daga aljihun gaban rigan shi ya shiga danna ya ce, "I had no idea." Shiru Munir ya ce, "Before you hardly came to the hotel cause I always handle it. Office ka fi zuwa, but tun da ka ganta a nan hotel ya zama shine latest head office namu. Look at as when she fainted you took off jacket naka ka rufa mata and just pick her up. Ka kai ta sama ka hau kiran doctor without asking me to do that. Not to mention that day da ta ma yarinyar duka. Normal you da kai sakin nata but baka yi ba. Sai kai sakin wacce aka ma duka. Are you perfect interested in her? 'Cause this is beyond she saved my life." Shak ya tsaya da danna wayan da yake yi. Ya tsare screen ɗin da ido. Kawai that moment na ɗazu na gashinta na zubowa na dawo mishi. Rabon da ya ga breathtaking view haka har ya manta sai yau. Ɗan furzar da iska ya sa hannu ya sauke glass na motan ƙasa. A hankali ya ce, "I'm not interested in her. I just find the girl fascinating. She's a topic." Ɗan murmushi kaɗan Munir ya sake ce, "Okay oh, but what do you mean by she's a topic?" Wannan karan shiru Riyad ya yi ya fi na da can ya ce, "She's a topic in my head that I just feel obligated to study." Riyad ma ɗan rainin wayo ne, Munir ya faɗi a zuciya. Jin yadda yake using English yana sugarcoating the word affecting da yake developing for the girl. Idan ta yi tsami za a ji.
Hakan ya sa ya ce, "Topic indeed." Har ƙofar gidansu mai keke ya sauke ta. Ta biya kuɗi ta shiga gida. An riga an yi magrib, mama na ganin ta ta bar kunun da take sha ta taso da sauri ta ce, "Yaya jikin ne?" Kin faɗa mama ta suma ta yi saboda kar ta tsorata ce, "Mama, na ji sauƙi wallahi, har allura amma. Kin sha ruwa lafiya?" Zaunar da ita mama ta yi ta sa mata kunu, karɓa ta yi ta shiga sha. Still ba ta da ƙarfi, mama bata wani bari ta yi aiki ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.